To a yau muna tafe muku da wani labari wanda yake mai ƙayatarwa kuma wanda yake ɗauke da izina da faɗakarwa musamman ga ƙananan yara cewa su riƙa jin maganar iyayensu, su riƙa ɗaukan nasiha da faɗakarwa da iyayensu suke musu, da kuma abin da rashin haka yake jawowa na jefa rayuwarsu cikin haɗari da samun matsala da shiga cikin damuwa da za su iya yi a rayuwa. Kuma wannan labari har manya idan sun ɗauka zai iya musu amfani. Yana da kyau mutum an ce ga ƙa'ida a rayuwa mutum ya riƙa kiyayewa saboda kada ya jefa rayuwarsa cikin haɗari. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Labarin giwa da zakara. Wato giwa ne da zakara. Zakara yana da ‘ya'ya. Wata rana zakara zai fita neman abinci. Shikenan sai ya ce wa ‘ya'yansa, to ku zauna har na je na iyo farauta in samo muku abinci na kawo muku ku ci. Kada ku fita ku je ko'ina. Kada ku fita ku je ko'ina. Idan kuka fita ina jin tsoron kada giwa ta zo wucewa kuna wasa a kan hanya ta tattaka ku ba tare da ta sani ba. Haka ya gargaɗi ‘ya'yansa, ya nuna musu cewa lallai su kiyaye abin da ya gaya musu ɗin nan saboda yana ji musu tsoron abin da zai iya faruwa da su. Shikenan zakara ya yi bankwana da ‘ya'yansa ya fita ya tafi neman abincinsa. Me zai faru? Ya tafi neman abincinsa, ya je ya iyo farauta ya samo abinci kala-kala ya kawo, ya dawo yana ta murna tun daga waje yana ‘yar waƙarsa. Yana shigowa gida ya duba sai ya ga babu yara. Ya dudduba ya dudduba bai ga yara ba. A'a, hankalin zakara ya tashi, ya rasa inda zai sa kansa. To fa, daga nan sai ya tashi ya bazama nema, ya tafi yana ta nema kawai sai ya zo ya gansu a kan hanya ga su nan duk sun mutu, sun mutu. Giwa ta tattaka su. Ashe bayan tafiyarsa lokacin wucewar giwa ya yi, su kuma ɗaya daga cikinsu sai ya ce ku zo mu fita waje mu je mu yi wasa. Sai sauran suka ce a'a, baba ya ce fa kada mu fita. Sai suka ce to ai kawai za mu ɗan yi wasa ne a waje, ba za mu je ko'ina ba. Giwa ta zo wucewa ba ta gansu ba kawai ta tattaka su ta kashe su ba tare da ta sani ba. Shikenan da ya tafi ya je ya samu giwa, ya aka yi kika kashe min ‘ya'ya? Ta ce to ni ai ban ma san na yi ba, ban ma gansu ba. Ya ce wallahi bai yarda ba. Ya tafi ya je ya kai ƙara a wurin sarkin daji. Ya je ya ce to ranka ya daɗe gafarta malam, giwa ta kashe min ‘ya'ya. Ta kashe min ‘ya'ya saboda haka na zo na kawo ƙara a bi min haƙƙina. Shikenan aka kirawo giwa, kin kashe masa ‘ya'ya me yasa? Ta ce wallahi ita bata sani ba, ita kawai tafiyar da take bata san ma ta kashe yara ba, bata ma gansu ba. Sai alƙali ya ce to kai ka ji bata san ma ta kashe maka yara ba. Sai ya ce kai me yasa baka gaya wa yaranka kada su fito ba? Sai ya ce ranka ya daɗe na gaya musu. O, ‘ya'yanka ne ba sa jin magana kenan. To shikenan alƙali ya yi hukunci cewa giwa ba ta da laifin komai. Ya ce wa zakara ya yi haƙuri da abin da ya faru, in ya haifi wasu ‘ya'yan daga nan sai ya yi musu tarbiyya su zama suna jin magana. Saboda haka wannan yana gwada mana cewa ‘ya'ya su riƙa jin maganar iyayensu, idan ba su jin maganar iyayensu to za su jefa rayuwarsu a cikin matsala. Sannan haka kuma ba yara ba ma har waɗanda suke manyan, in dai kana da iyaye duk abin da iyayenka suka gaya maka, ko kana da ‘ya'ya kai ma ko ka haihu ka yi aure, duk abin da iyayenka suka gaya maka to ka yi ƙoƙari ka riƙa yi musu biyayya, a haka za ka samu alkhairin duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana duk wanda yake neman aljanna to aljannarsa tana ƙarƙashin digadigan iyayensa. Don haka mutum ya yi wa iyayensa biyayya, ya kyautata musu, ya yi musu biyayya yanda ya kamata har ya sami yardarsu har Allah ya yarda da shi ya sa shi a aljanna. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tafi jihadi, wani ya fito ya ce ya Rasulullah a sa da sunana ni ma zan tafi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce kana da mahaifiya? Ya ce eh. Ya ce to ka koma ka je ka ci gaba da kyautata mata kana mata biyayya, ka je wannan shine jihadinka. Saboda haka wannan yana nuna mana girman haƙƙin iyaye da kuma muhimmancin maganarsu, mu riƙa jin maganarsu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.